To saboda haka musulunci ya ba da haƙoƙi daban-daban. Babban haƙƙi shine haƙƙin Allah Maɗaukin Sarki da shi halicce ka. Shi za kamar yadda za mu faɗa inda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Kaga ya faɗi nashi, sannan sai ya faɗi haƙƙi na iyaye da suka tsuguna suka haife ka, suka yi wahala da kai, suka yi komai. Sannan sai ya zo ya ce wa bizil qurba wal yatama wal masakin. Kaga ya jero waɗannan yan uwa na kusa da kuma marayu da kuma mabukata, miskinai da shauransu. Sannan sai ya zo ya ce wal jari zil qurba wal jari junubi was sahibi bil jambi.
Janubi. Mm.
To waɗannan su ne makota da duk inda zaka raba su a haka za su shiga a cikin wannan kaso za a shiga. Na farko tukunna kun ga inda ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye da haƙƙin maƙotaka. Allah maɗaukin sarki farkon haƙƙin shi shine ka bauta mishi, kar ka haɗa shi da kowa ta kowane siffa, kar ka haɗa Allah da wani. Ya za Allah ya halicce ka, bai shawarce ka ba, ya halicce ka cikin kyakkyawan halitta fi ahsani taqwim.
Mm.
Saboda haka ya kuma baka lafiya. Allah maɗaukin sarki ya hore maka rana, ya hore maka wata, ya kawo maka ruwan sama, ya bubbugo maka da tsirrai daga ƙasa. Sa'an nan a jikinka ya hore maka abinci nan. Yanzu gashi muna zaune, na ɗauki shayi, bari ma na ɗan kurɓa kaɗan ka gani. To in na rantse ba zan yi kafara ba. A yanzu haka magana nake yi, akwai wanda ke kwance asibiti bai isa a sa mishi wannan ruwan ya wuce ba.
Ya salam.
Amma kai Allah baka, zaka kwankwaɗi wannan, ka sha wannan, ka ci wannan, ka ci wannan, duka ya hore maka duk abin da ka sani. To kai dan me yi ka? Shine ka bauta mishi. To haƙƙin Allah kenan. Sannan sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Su ko iyaye kyautata musu ake yi. Kaga mu'amala ta shigo ciki.
Ƙwarai da gaske.
Ba a bauta ma iyaye, kyautata musu dukkan inda za ka yi. Kuma kaga nan walidain da aka yi magana, iyayen nan ba a fa ware an ce iyayenka musulmai ko iyayenka wanda ba musulmai ba. Iyaye in dai su suka haife ka, to dole ka kyautata musu, sawa'un kai musulmi ne su ba musulmi ba. A'a, kai kana jin cewa kana kan tafarki na bin gaskiya, su kuma kana ganin cewa sun kauce hanya, dole sai ka kyautata musu. Amma mu'amala tsakaninka da su ta duniya shi ne za ka kyauta musu. Amma idan suka umarce ka da za ka yi wani abu wanda yake bai kyauta, bai zai saba wa Allah, to a nan la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqin.
Fi masu Na.